Assalamu alaikum. Na kwana, na gajiya, ya gida, ya aiki kuma. Masha Allah. Daman ke daman magana zan ma magani, alhamdulillah ya yi abin da ake so. Wallahi sosai. Yanzu sai da ya mata wanki haka za ka gani wani ɗan datti datti haka kamar kitse na zubowa daga mararta. Sannan farin ruwa kuma daman baya zuba, to sai da ƙarshe sai daga baya ya fara zuba kuma, to yanzu ya ɗauke baki ɗaya. Wallahi sosai magani ya yi, Allah saka da alkhairi sosai, mun gode. Sai kuma ka ƙara jin mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wani sirri na albasa da yadda za a yi amfani da shi a magance matsaloli da dama cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kamar yadda muka sani, dama mun buɗe wannan channel ɗin ne domin muna kawo abubuwan da wasu an san su, wasu ana tare da su a gida amma ba a san hanyoyin da za a bi a magance a yi amfani da su ba. Wasu kuma ana amfani da su amma kuma ba a san suna da wasu amfanin na daban bayan wanda ake amfani da su ba. Wasu kuma kwata-kwata ma ana ganin su kamar bola ne, ba su da wani tasiri da za su yi. To hakan ya sa muka ce to bara mu buɗe wannan channel ɗin domin ya zamana muna kawo bayanai akan irin waɗannan abubuwan. Wasu abubuwan mu wayar da kai, wasu abubuwan mu faɗi magunguna, wasu abubuwan kuma mu ba da shawarwari a kai, wasu kuma mu faɗi yadda za a kare kai. To a wannan karon insha Allahu za mu yi magana akan wani daga cikin tasirin albasa ga wanda suke fama da matsalolin gashi. Misali, ana so gashi ya girma, ana so gashi ya ƙara tsayi, ana so gashi ya yi baƙi, ana so gashi ya fito. To duka akwai hanyoyin da ake iya amfani da albasa domin a magance a samu wannan fa'ida. Kamar yadda muka sani, tafarnuwa tana da fa'idoji nata na musamman, tana da sirrika na wai tafarnuwa, albasa, afuwan, an ɗan mun magana ne. Albasa tana da fa'idoji nata na musamman, ana amfani da ita wajen ci, ana amfani da ita kuma wajen shafawa, ana amfani da ita dai hanyoyi daban-daban. Hanyoyin da ake amfani da ita a gashin ma sun bambanta, akwai hanyoyi daban-daban, akwai yanda ake haɗa ta da wasu abubuwan, akwai kuma yanda ake amfani da ita ita kaɗai. Kamar yadda muka sani, sai dai ita kuma akwai yanda ake shaƙan tafarnuwa ma. To amma a wannan bidiyon za mu yi magana akan yanda za a magance gashi ko da matsalar sanƙo ne, rashin fitowar gashi. A ce misali kan mutum, misali a ce kan nan nawa nan gurin sai ya zamana babu gashi, ina so ya fito, to iya tafarnuwa kaɗai, iya albasa kaɗai za ta iya fito min da gashi a wannan gurin in dai na yi amfani da ita sosai cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To insha Allah wannan bidiyon maganar da za mu yi kenan. Idan ana so gashi ya fito, to za a iya amfani da albasa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yawwa, sannan shi wanda ka ba mu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya cunkushe, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko wani abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan wanda suke fama da lalacewan gashi, ko gashin ya lalace, ko kuma ya ƙi ma fitowa, ko kuma sanƙo ne ya fito a gashin, ana so a magance wannan matsala ɗin.
To insha Allahu za a yi amfani da albasa domin a magance wannan matsala ɗin, a sa gashi ya fito. Yawwa. To yanda za a yi shi ne, idan aka samu albasa, idan kika samu albasan ki mai kyau, idan kika samu albasan ki mai kyau sai ki yanyanka ta, sai a yi blending ɗinta, ko ka samu ko a ma ko kuma kai ka yi. Ka samu albasa sai ka yanyanka ta ƙanana, sai a zuba ta a cikin blender ko kuma abin da za a markaɗa abu, ko kuma a samu turmi a daddaka ta sosai yanda zai zamana za a matsi ruwanta sosai. Ita kanta ake so a fidda ruwanta, ba a so a haɗa ta da wani abu. Ita kanta ake so a fidda ruwanta albasa. To a matsa, a matse ta sosai, a fidda ruwan albasa, ya zamana zallan ruwan albasa ne, babu wani ruwa a ciki. Kaga idan ka samu albasar ka ƴar babba guda ɗaya za ka iya amfani da ita. To ita kaɗai za a samu aka matsi ruwanta albasan, aka matsi ruwan albasan sosai ya fita, to shine za a yi amfani da shi. In ka samu ruwan albasan nan inda yake da sanƙo, misali gashin ka ne yake da sanƙo kake so ka magance wannan matsalan, ko kuma gashin ka ne yana yawan kakkaryewa. Wannan ana haɗa spray na gashi da shi ma. Akwai hanyoyi da yawa da ake sarrafa abubuwa, amma in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari a wannan channel ɗin mu kakkawo yanda zai zamana kun gani kuma kun amfana. Kawai dai muna roƙo duk wanda ya zo ya mana like idan ya ji daɗin bidiyon da muka yi, idan kuma ya yi amfani da shi ma ya ji daɗi, ya zo kan comment ya yi magana cewa ya yi amfani da wannan haɗi kuma ya masa aiki. Yanda zai zamana shekaru da dama ma duk wanda ya zo ya ga zai ga cewa wannan abin yana da fa'ida shi ma domin ya je ya ɗauka ya yi amfani da shi. To shi ne ya sa muka ce to bara mu kawo. To aka samu ruwan albasan nan inda yake da sanƙon nan za ana ɗiba sai ana shafawa a inda yake da sanƙo. Misali a ce nan sanƙo ne, gashin gurin duk ya ciccire. To in na ɗebi ruwan albasan nan sai nake shafawa, nake shafawa a wannan gurin. Idan ina shafawa a wannan gurin, to duk yanda sanƙon ya kai, duk yanda sanƙon ya kai gashin zai ke tsirowa, zai ke tsirowa, ko kuma yana yawan kakkaryewa, to sai a shafa a wajen sosai. To in Allah ya yarda gashin nan zai daina kakkaryewa kuma zai tsiro sosai a wajen. To idan ka ɗauka za ka iya misali ka fara yi kai kamar kwana 7 zuwa sati 2, kwana 7 zuwa kwana 10, ka gwada amfani da shi ka ga ya gurin zai canja, zai yi alamun gashi ya fara fitowa ko kuwa, yanda zai zamana don ka samu ƙarfin gwiwa. In ka ga gashi ya fara fitowa shi kenan sai ka yi. Idan kuma gashin ka kakkaryewa yake, za ka iya kana shafawa a gurin, ya zamana ka bashi kamar sati kana shafawa, sai ka taɓa gashin ka gurin ka ji zai yi ƙarfi ko ba zai yi ba. To ka ga yadda ya yi shi ne mutum zai gane cewa ga aikin yadda maganin ya yi masa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.